Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 ranar Laraba. Gwamman mayaƙan ISWAP sun mutu bayan fashewar nakiya a Borno. A ɓangaren labarin ƙetare ko za ku ji cewa Isra'ila da Hamas sun amince da tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. A fagen labarin wasanni kuwa, Ronaldo ya ƙi karɓan bugun fenalti a wasan Al Nassr da Persepolis ta Iran. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da kasafin kuɗin baɗi na shekarar 2024 a matsayin naira tiriliyan 27.5. Hakan ya zama ƙari akan hasashen farko na kasafin da na wato na naira tiriliyan 1.5. Ministan kasafin kuɗin Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan bayan taron majalisar zartarwa da Shugaba Tinubu ya jagoranta a ranar Litinin. Kasafin ya amince da sanya canjin dala akan naira 700, hakan nan ita kuma gangan man fetur akan dala 73.96. Yanzu dai gwamnati na shirin miƙa kasafin ga majalisar dokokin tarayya don amincewa. Fadar shugaban ƙasar ta ce a ranar Laraba Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin a gamayyar majalisar dokokin ƙasar. Idan za a iya tunawa dai, a zamanin gwamnatin Buhari kasafin kuɗin Najeriya ya dawo aiki daga watan Janairu zuwa watan Disamba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa Mele Kolo Kyari a matsayin shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPCL. Cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Litinin, mai magana da yawun Tinubu Ajuri Ngelale ya ce naɗin zai fara aiki daga ranar Juma'a 1 ga watan Disamba shekarar 2023. A watan Yulin shekarar 2019 tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara naɗa Kyari a matsayin shugaban kamfanin na NNPCL. Shi ne ya gaji marigayi Maikanti Baru, wanda ya yi ritaya daga aikin kafin rasuwarsa. Cikin sanarwar, Ngelale har ila yau ya ce Tinubu ya kafa kwamitin gudanarwar kamfanin wanda Pius Akinyelure zai jagoranta a matsayin shugaban da ba na gudanarwa ba. Gwamman mayaƙan ISWAP sun mutu sakamakon fashewar nakiyoyi a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Lamarin ya faru ne ranar Litinin a ƙauyen Arena Masallaci da ke ƙaramar hukumar Marte. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato wasu shugabannin ƙungiyoyin da ke yaƙi da ta'addanci suna bayyanawa. Ganau sun ce wasu manyan motoci ɗauke wato da masu ɗaukan kaya biyu ne makare da mayaƙan na ISWAP suka kama da wuta lokacin da suka tunkuyi nakiyoyin da aka binne akan hanyar ƙauyen na Arena Masallaci. Mayakan sun wato suna kan hanyar su ta kai hari lokacin da lamarin ya faru da misalin ƙarfe 7 na safe, a cewar Ibrahim Liman, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bijilanti da ke yaƙi da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Hukumar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a game da kawo cikas ga zaman lafiyan da ake samu a jihar. Da yake zantawa da manema labarai a ranar Litinin a Kano, kwamishinan 'yan sandan Muhammad Usainu Gumel ya ce bayanan da aka samu sun nuna cewa wasu mutane ne suka sha alwashin haifar da hargitsin siyasa a jihar. Ya ce rundunar 'yan sanda ba za ta wato kaucewa alhakin da ya rataya a wuyanta ba na tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa a jihar. Gumel ya yi kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wata fargaba ba, sannan kuma su yi ƙoƙarin kai rahoton duk wani yunkurin da ƙungiyoyi ko ɗaiɗaikun mutane ke yi na haifar da hargitsi a jihar.
Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tsige kakakin majalisar dokokin jihar Yusuf Liman, ta ce lalle a sake zaɓe a wasu mazaɓun da ke ƙarƙashin gundumarsa. Alƙalin uku sun ce wannan zaɓen bai kammalu ba saboda a cewar su an tafka kumbiya-kumbiya a wasu rumfunan zaɓe a zaɓen watan Maris ɗin. Idan ba a manta ba, jam'iyyar PDP da ɗan takararta Solomon Katuka sun garzaya kotun sauraron ƙararrakin zaɓe domin ƙalubalantar nasarar Liman a zaɓen na ɗan majalisar. Tun a wancan lokacin kotun ta tsige Liman, sai dai kuma a rashin gamsuwa da hukuncin kotun tare da hukumar zaɓen INEC sun garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin. A ranar Juma'a kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tabbatar da hukuncin kotun farko, sai dai ta ce maimakon rumfuna 42 da ta ce za a sake zaɓen, a biyar kacal za a sake. Majalisar Zartarwar Najeriya ta amince da karɓo lamunin gata na dala biliyan wato 1 daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka AfDB, a cewar ministan kuɗi Olawale Edun a ranar Litinin. Edun ya shaidawa manema labarai bayan wani taron majalisar ministocin da aka gudanar a Abuja, babban birnin ƙasar, cewa akwai kuɗin ruwa kashi 2.4 kan bashin waɗanda aka bayar na tsawon shekara 25, amma za a ɗaga ƙafa na shekara 8 idan lamunin ya wuce ba a biya ba. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, majalisar mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar a ranar Litinin cewa ta soke dokar da ta haramta yin ƙaura wacce ke ta wato taimakawa wajen rage ƙwararren mazauna ƙasashen yankin yammacin Afirka zuwa nahiyar Turai, a cewar rahoton Reuters. Dokar wanda ta haramta safarar bakin haure ta cikin Nijar an amince da ita ne a watan Mayu shekarar 2015, yayin da a adadin mutanen da ke bi ta tekun Bahar Rum daga Afirka ya kai wani matsayi mafi girma da ta kafa tarihi. Lamarin ya haifar da rikicin siyasa na wato da na jin kai a Turai, inda gwamnatoci suka fuskanci matsin lamba kan su dakatar da wato ƙwararren bakin hauren. Gwamnatin mulkin sojan na Nijar, wacce ta karɓi mulki a watan Yuli da ya wuce, ta soke dokar a ranar Asabar, inda ta sanar da hakan a ranar Litinin a gidan talabijin ɗin ƙasar. Har ila yau, a wani labari na daban, gwamnatin ƙasar ta sanar a ranar Litinin cewa Isra'ila da Hamas sun amince wato sun cimma matsaya kan tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a zirin Gaza da tsawon kwanaki 2. Hakan na faruwa ne yayin da mayaƙan suka sake sakin waɗanda suka yi garkuwa da su, sannan gwamnatin Yahudawa ta saki wasu ƙarin fursunoni Falasɗinawa. Ƙasar Qatar ce ta shiga tsakanin na tsawaita buɗe wuta na wucin gadi, kuma ya zo ne a ranar ta wato rana ta ƙarshe na ainihin yarjejeniyar kwanaki 4 na dakatar da buɗe wuta tsakanin ɓangarorin biyu da ba sa ga maciji. Da yammacin ranar Litinin ne dai aka fara musaya ta huɗu na waɗanda aka yi garkuwa da su da Hamas ke riƙe da su da fursunonin Falasɗinu, inda rundunar tsaron Isra'ila ta ce an sako wasu mutane 11 da Hamas ta yi garkuwa da su kuma suna kan hanyar su ta zuwa Isra'ila. Cikin kwanaki hudun da suka gabata an sako jimillar 'yan Isra'ila 50 da aka yi garkuwa da su, sannan ana sa ran sakin Falasɗinawa guda 150. Ta fagen labaran wasanni kuwa, tauraron Al-Nassr ta Saudiya Cristiano Ronaldo ya ƙi amincewa da karɓar bugun penalty da alƙalin wasan ya bashi a wasansu na daren jiya Litinin, bayan da ya faɗi gab da da'irar 19 wato 18, duk kuwa da yadda ake kallon ɗan wasan a tsawon masu neman bugu na penalty da gangan. Wannan lamarin da ya faru ne a wasan cin kofin nahiyar Asiya a matakin rukuni da aka doka cikin daren jiya tsakanin Al-Nassr da Saudiya da wato Persepolis ta Iran. Wasan da aka tashi babu ƙwallo tsakanin ƙungiyoyin biyu. A minti na biyu da fara wasan ne mai wato tsaron baya na Persepolis ya wato hankaɗe Ronaldo, inda nan take alkalin wasan Manning ɗan China ya bayar da bugun penalty, amma kuma Ronaldo ya yi masa bayanin cewa babu penalty a wajen. Bayan da alkalin wasan ya duba na'ura ne kuma ya tabbatar da cewa babu bugun penalty a wajen wato lamarin da ya Tseratar da wato Persepolis, wanda ke matsayin ta biyu a rukuni na E. Al-Nassr, wanda ke jagorantar rukuninta na E, tuni ta samu wato cancantar kaiwa mataki na gaba tun kafin wasan na jiya a Riyadh, inda take da maki 13, tazarar maki 5 tsakaninta da Persepolis da ke matsayi ta uku. Kuma daga wannan wasa ta kammala wasanninta na rukuni. Ta kuma da wannan rahoton na wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube, dukkan su @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace ni, Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sayi ne lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.